Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mahaifiyar Shekau ta tsere daga harin Boko Haram a ƙauyensu. Falmata Abubakar, mahaifiyar Abubakar Shekau, shugaban ƙungiyar Boko Haram, ta ɗanɗana harin ɗanta. A wata hira da majiyarmu ta samo tsakanin Chika Oduah ta Muryar Amurka da Mrs. Abubakar, Mrs. Abubakar ta ce ba ta da masaniya ko ɗan nata yana raye ko a mace. Kamar da Mrs. Oduwa ta ce, an tilasta wa Mrs. Abubakar komawa ƙauyen Shekau bayan da ta yi gudun hijira zuwa wani birnin. Ta'addancin da ɗanta ke jagoranta ita ma ya shafe ta. Tana rayuwarta a wani birni kusa da su mai suna Babangida, inda Boko Haram suka kawo hari. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta koma ƙauyen Shekau, in ji Oduwa. Wannan ne ya nuna cewa Mrs. Abubakar bata tsallake tashin tashina da ta'addancin ɗan nata ba. A tattaunawar an tambayi matar ko ta san shugaban ƙasar Najeriya, sai ta ce a'a. Da aka tambaye ta ko ta san Muhammadu Buhari, sai ta ce eh, ta taɓa jin sunan. Wannan ya nuna irin ƙwasurgumin ƙauyen da matar take rayuwa. Shekau ta ce da yawa mazauna ƙauyen tsoron da suke yi kuma suna gudun mu'amala da ita. Ta kwatanta ƙauyen da ƙauyen ƙayau wanda yake kilomita da yawa tsakanin shi da babban titi. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. Na gode.